والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yanwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Jihad a littafin Bulugul Maram. Muna farko farkon wannan babi, kuma an yi bayani akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa jahidil kuffara ko bi alsinatikum wa anfusikum wa amwalikum. Annabi sallama ya ce ku yaƙi waɗannan kafirai, amma ku yaƙe su, Annabi sallama ya ce da dukiyoyinku, ku yaƙe su da wato ainihin zukatanku, sannan ku yaƙe su da wato ainihin dukiyarku. To,
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
an karɓo hadisi daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Nana Aisha ta ce:
قلت يا رسول الله،
Na ce ya ma'aikin Allah,
على النساء جهاد؟
Yanzu yaƙi ya tabbata ga mata, ma'ana mata suna iya zuwa wurin yaƙi, a iya yin yaƙi da mata ya Rasulallahi, yanzu mata suna da dama su je yaƙi?
قال:
Na'am. Sai manzo sallama ya ce eh, ai mata ma suna da dama su je yaƙi, a tafi jihadi da mata ya halatta.
جهاد لا قتال فيه.
Amma fa su jihadin da mata za su jihadi ne da ba yaƙi ba makami ake so su ɗauka ba. Ba yaƙi ba makami ake so su ɗauka ba.
نعم. هو الحج والعمرة.
Jihadin mace shine aikin hajji da umara. To wannan shine babban jihadin da mace za ta yi, ta samu ta je aikin hajji, sannan ta samu ta je ta yi umara. Wannan shine babban hajjin da mace, a yaƙin da mace za ta yi. Shi yasa a zahirin wannan hadisin yana nuna mana cewa an sariyar da yaƙi ta fuskar ɗaukan makami a haƙƙin mata. Sannan an kwaɗaitar da mata sa iya fita su je su yi aikin hajji ko su yi umara, amma tare da sharaɗin da shari'a ta gindaya. Manzo sallama yake cewa baya halatta macen da ta yi imani da Allah da manzan Allah ta yi tafiya sama da kwana 3 ba tare da muharraminta ba. To kaga za a kiyaye duk irin wayannan ƙa'idodin, mace ba laifi ta je ta yi hajji ta yi umara. Sannan wannan babi ko hadisin yana nuna mana cewa mace ba lallai sai ta je yaƙin ba kenan. Eh, ba lallai sai ta je yaƙin ba, duk da cewa mun ji a baya da yawa daga cikin wasu sahabban manzo Allah mata waɗanda su suke yi wa mai marasa lafiya ko wanda aka yi wa rauni mai magani a wajen yaƙi, sukan tafi da abinci da taimako wanda za su iya bayarwa. Na haka ba wai yana kore wancan hadisin ba ne, a'a.